Fadi ra'ayinka.
Allah ka yafe, yafe mu, domin ba kowa face kai. Allah ka yafe, yafe mu, domin ba kowa face kai. Allah, Allah, ya Allah, Allah, Allah kubaru. Allah, Allah kubaru. Allah, Allah kubaru.
Fadi ra'ayinka tare da Taj Yusuf.
Salamu alaikum masu sauraron mu akan wannan tasha mai albarka na Zongo TV. Ni ne naku Yusuf Taju da aka sani da suna TJ the Only Tells in Zongo TV. Nake tare da ku akan wannan dandali mai albarka da muka ba ta take Fadi Ra'ayinka. Idan ka zo sai ka faɗi naka ra'ayin. Domin an ce ra'ayi yana nan kamar hanci ne, na wani yana da tsayi, wani kuma nashi gashi, wani kuma gana, amma duka dai ra'ayi ne. In an faɗa ya yi maka, in bai maka ba ma, kai kuma kai ma ka iya ka faɗa naka. Wanda kuma ka kira baka samu, sai ka text mu akan namban da ke yawo kan screen. Amma kan na gabatar muku da shahararren malamin da muke tare da shi a cikin wannan gida na Zango TV yau, zan so mu je mu ɗauko talla. Idan ma dawo, sai mu ci gaba da Fadi Ra'ayinka. Salamu alaikum.
Fadi ra'ayinka tare da Taj Yusuf.
Ka shiga YouTube, ka danna subscribe, sai ka kuma danna kararrawan. Za ka samu kanka tare da Ghana Hausa Television.
Fadi ra'ayinka.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗa a baya, ni ne naku, masoyinku Yusuf Tajuddin da aka sani da suna TJ Tells, the Only Tells in Zongo TV. Ina tare da malami ne, an san shi, kuma na san kowa na Allah Allah ga kowane malami ne. To sunansa dai Muftahu Ladan da aka san shi daga haifaffen Kumashi ne, amma sunan da jama'a suka san shi duka shine one and only Malam Horoso. Muna tare da Malam Horoso akan Fadi Ra'ayinka yau. Shi kuma za mu tattauna da shi a cikin gidan mai albarka na Zango TV, wanda ya ɗauki wannan nauyi shine Gwamna Bala Salihu Mai Kankan. Allah ya saka masa da alkhairi. To, Malam Horoso, sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
An zo birnin Accra lafiya ko?
Lafiya lau.
To, na farko, gashi nan dai muna cikin lokacin sallah kenan, domin ga har yanzu iskan shi na ko ina. Ina ji an yi sallah kwana 3 ke ga, yau muna ranar Juma'a, babbar rana. Kuma gashi nan ka fito kamar yadda ake son kowane musulmi a gansa. To, na farko dai kam dai na san abin da ya kawo ka birnin Accra kuma ka yi sallah da mu nan Accra, na so ka gaya wa duniya wane ne Malam Horoso.
Na'am.
Muftahu Ladan.
Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala man la nabiyya ba'da. Ina gaida ku masu sauraro, shine ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa magfira. Bayan haka, godiya tabbata ga Allah, sira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu salawatullahi wa salamu alaihi. Na'am, haka ne, sunana da mahaifina ya sa min Muhammad Muftahu. To, babana sunan shi Abubakar, Alhaji Abubakar Ladan Ciroma, shine Ciroman Sarkin Zango, ya yi shekaru 13 yana Ciroma a Kumasi. Muftahu Ladan shi nake use saboda in short shi wurin kira. So ina use Muftahu Ladan officially. But suna da aka sanni da shi shine Malam Horoso.
Da shi jama'a suka fi sani na da shi. Ni professional teacher ne, ina kuma yawon da'awa, sannan kuma ina aiki cikin yan social field. Ni da Sarkin Wangarawa Mai Martaba Chief Murba Baba Isa, shine daraktan mu da ya karantar da mu. Muna aiki da shi wurin shekaru 22 kenan game da batun taimaka ma mutane, insha Allah. Malam Oroso naku kenan a takaice.
To, waka a bakin mai ita ya fi daɗi. Kun dai ji a bakin Malam Horoso, shi haifafen Kumasi ne kuma ya nuna muku har gidan da ya fito. To, yanzu za mu shiga cikin maudu'i. Mun gan shi dai cikin birnin Accra, kuma Accra nake kyautata ya yi sallansa. To, ban sani ba iyalinsa ya bar su gida ne ko tare suka zo, shi kuma mun ji shi a bakinsa, sannan mu shiga kan maudu'inmu na kan batun har yanzu shaye-shaye.
Na'am. Alhamdulillah, zuwan ga da na yi, ina zuwa Accra kwarai don ina kai kawo, ina yawo gari gari da'awa. Amma wanga zuwa da na yi, na zo ne musamman ɗan yayana da ake cewa Sadat, aure ya yi wancan wata, so ina nan yau kwana na 31 kenan. So aure ya kawo ni, na ce ya kamata in jira kamar yadda last year na yi Idi da shehu na kakana shine Dr. Alhaji Nuhu Sharubutu, muka yi sallan Idi, amma sai ba shi, yana haji. Don shi na ce this year tun da ina Accra bai kamata in koma ba, ya kamata in samu sallah. Don na samu karamin sallah, ya kamata in kuma samu babban sallah insha Allah.
Masha Allah.
Abin da ya sa.
Wato in na fahimce ka, karamin sallah ma nan Accra ka yi shi.
Karamin sallah,
sannan kuma babban sallah kuma ka yi shi. To Allah ba mu ladan da ke ciki. To a yanzu za mu shigo cikin gida akan maudu'inmu.
Na'am.
Malam Horoso.
Na'am, shehu.
Yanzu in ka duba zangonninmu,
na'am,
gaba ɗaya akwai sarakuna, akwai mallumma,
na'am,
akwai kuma iyaye.
Na'am.
To amma sai Allah ya sa an ce wai cikin zango nan akwai tarbiyya. Kuma haka muka sani asali ma zango kana neman mutumin kirki cikin zango ake samunsa. Kana neman masu rika amana cikin zango ne.
Na'am.
Domin arna ma sun shaidi haka. To sai yau a ce a waye gari gaba ɗaya zango ya zama idan ana neman irin mummunan aiki duka sai a ce wai cikin zango ake samu. Idan sata ne cikin zango, idan shaye-shaye ne cikin zango, idan an ce shaye ne ma cikin zango. To nan muke son mu duba kai kuma naka ra'ayi da kuma abin da Kur'ani ya faɗa shi ce ba ina matsalan yake fitowa, daga malluma ne, daga iyaye ne, ko daga sarakuna ne, ko daga abokan banzaye ne? Muna son mu duba domin ko ina ka bi yanzu ga shaye-shaye ya mamaye duk ko ina cikin zango. To me za ka faɗi akan haka?
Alhamdulillah, ina cin zance na shaye-shaye. In ka duba sarakuna, malumma, iyaye suna gwargwadon nasu. Alamu ne na tashin alkiyama, kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yana cikin alamun tashin alkiyama, in duniya ya kusa kai karshe, miyagun ayyuka za ta yi yawa.
Muhammad Rasulullah
To zamanin kenan muke ciki.
Na'am.
Ana hutuba, ba wikin da ba juma'a ana hutuba, malumma na wa'azi, suna gwargwadon nasu. Iyaye, don ban taba zato ko ban taba yadda ko ka yadda cewa wani ya tura yaron shi ya je ya yi shaye-shaye, wannan ba samu ta fannin iyaye kenan. Yaran ne ni a ganina su ne ba su ji. Kuma the main cause da ya kawo a ganina shine social media. Social media da aka yi ta, ainihin manufan abin an yi shi ne ya zo ya taimaka ma zamantakewa mu, rayuwar mu, komin mu ya je easy.
Na'am.
Yanzu studio da muke ga, ka duba na'uran da muke use, yanan gizo, is easy, mutane suna nisa su ji ka.
Haka ne.
Amma yanzu youth, matasa, su kuma suka fi yawa cikin system. So suna misuse wannan, saboda shi ya bar wa'azin da ake yi da malumma da sarakai da iyayen ba su ji.
Haka ne.
Amma nan nasiha na zuwa ga malumma, ba bari za a yi ba. In an bari abin ya fi aka.
Na'am.
Iyaye su continue su ta yi gida, Malumma su ta yi makaranta, a fito waje a ta yi, shi zai bar a solve wannan problem. Kuma ya kamata cikin solution kenan, ya kamata a ta organize youth seminars cikin Zongo community.
Na'am.
Kar a fita a je wani unguwa, a'a, cikin Zongo community, kamar yadda ake street dance, a ta irin street seminar haka.
Na'am.
Don most of yaran waje suke.
Haka ne.
A tattara su, a ta ba su nasiha, ana gwada musu abin da ya kamata su yi da wanda bai kamata su yi ba.
Haka ne.
So ni a gani na, causes nan yaran nan ne ba su jin magana. Ga tramol.
Na'am.
Tramadol kenan.
Na'am.
Shaye-shaye, ga wee, ga cocaine. Sai ka je ka samu yaro ya karɓi kuɗi gida wai zai je makaranta, sai je shige game center. Ya je ya shige yana buga My Bet, Super Bet, Alpha Bet. Kaga wannan duka ababa ne da yanzu ya zo da yara suka doki suke yi, shi ya bar suka manta da Kur'ani.
Kun dai ji Malam Horoso, wai suna buga Superbet da Alpha Bet, duka suna buga shi wurin. To amma ka yi magana ka ce yaro sai ya karɓa kuɗi, ya ce za shi makaranta, amma sai ya je yana buga Superbet. To ba ka ganin ta wanga ɓangare ya shafi iyaye kaɗan? Domin za ka ga a da can iyaye idan sun ce yaro ma ya je makaranta, saboda akwai communication tsakanin su da malami.
Na'am.
Yaro bai iya ya tashi ya ce da niyyar ko za shi makaranta, ya bi wani wuri.
Na'am. Na'am.
Saboda in baka zo ba makarantan, ana ma turowa a zo a kama ka ko abin nan. To me yasa yanzu ake samu, da ana yin haka, amma sai na yanzu sai ka ga yaro ya karɓi kuɗi za shi makaranta, sai ya je yana buga My Bet da Alpha Bet, ga ƙarshe kuma iyayen ba su sani ba. Ba ga iyaye ne suka yi ƙarancin wurin zuwa su duba cikin halin da 'ya'yansu suke?
Na'am, haka ne Shehu. Wurin na ce haka ne, wayansu iyayen, ba duka ba.
Haka.
Da dai mu da muka tashi, baka isa baka je makaranta ba.
Haka.
Don malam zai turo ne, malam da kanshi ya turo gida, ya zo ya tambaya, in baka zo ba ya aika machos masu ƙarfi cikin almajirai, a je a kawo ka, a mike ka ma baranzu.
Na'am.
Amma yanzu ina jin wannan ya yi an bari. Sannan iyaye, kamar yadda ka faɗi, haka ne. Wayansu iyayen da ya ba yaro kuɗi je makaranta, yaron ya tai wo, bai je ba wo. Akwai wani iyayen ma, sai ka ga most especially, a mana gafara, babanninmu.
Na'am.
Shi bai ma san malamin yaron shi ba.
Haka.
Wayansu ba su sani ba. Shi dai ya san yaron ga na zuwa makaranta, ka tambaye shi wani fasali yake, bai sani ba. An bar ma iyayenmu. Ita kuma iyaye mata, su kuma aikin na da yawa kansu.
Suna gwargwadon nasu.
Suna gwargwadon nasu. So wayanda suka yi rauni wurin, idan ka tura yaro ya je makaranta, kamata ya yi ka nemi sani ya te. Akwai wata sister na daga Kumasi, sunanta Sister Fauziya, tana duba na. Wallahi, duba, ta march yaranta su hudu.
Na'am.
Ta je da su Islamic school Samadaniya, Sabon Zango, tun Alaba. Ta kai su, ta make sure sun shiga.
Sa'an nan.
Sa'an nan ta komo. Kullum ina recommend wannan sister na, Sister Fauziya kenan daga Kumasi. Haka ya kamata mu yi.
Na'am.
Don saboda in yaron ba shi, yana cikin wani hali da bai dace ba, ka gane. So wannan nan kuma iyaye mu, sannan kuma malumma, wannan kuma an bari. Kuma abin da ya sa malumman suka bari shine, akwai wani malami ya buga yaron shi, sai ya hushi, sai ya zo ya ci mutuncin malam.
Na'am.
Ka gani, wannan duka abin da ya sa kaga malumman sun bari kenan. Amma malam kuma da ka lashi bakin takobi ko ka ja damara, kai kana son ka tabbatar da daidai, ka abin nan, Ka daidaita abu dai, bai kamata ka yi hushi ba.
ka daidaita abu.
Ko menene, haƙuri za ka yi. A ta bibiyan yara, in baka ga yaro ya zo makaranta ba, ka yi make sure ka tura an je gida an tambaya.
Na'am.
Malami na wannan, iyaye kuma su ma suna nan, an san movementin yara, insha Allah.
Malami na wannan, iyaye kuma sun san, an san kai kawon yara, in ji Muftahu Ladan da aka sani da suna Malam Horoso. Za mu je talla, idan mun dawo za mu shiga ainihin inda iyayenmu maza su kuma, kamar kan da malam ya faɗi, inda suka faɗi, inda iyayenmu mata inda suka faɗi, inda kuma sarakuna suka faɗi. Domin kowa dai an ce kamar No one is perfect apart from God, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kowa bai perfect, sa za mu je, idan mun dawo sai mu ci gaba akan Fadi Ra'ayinka.
Fadi Ra'ayinka tare da Taj Yusuf.
Ka shiga YouTube, ka danna subscribe, she ka kuma danna kararrawan. Za ka samu kanka tare da Ghana Hausa Television.
Fadi Ra'ayinka.
Barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna kan wannan fage mai albarka, Fadi Ra'ayinka. Ina tare da Malam Horoso, idan yanzu ka zo ka same mu. To, na so mu duba wani bidiyo.
Na'am.
Idan mun dawo, domin sai mu tattauna a kai, kan da yaranmu suke shaye-shaye, ba su aiki, muka tuntube suka gwada cewa, kai dai kana ka duba bidiyon.
Fadi Ra'ayinka.
Ni ban shan kowane kwaya, amma ina shan wee sosai. Ni mashayin wee.
To yanzu haka wee da kake shan nan, idan ka sha ya, like, me ke, in the first place, me ke tura ka ma ka sha?
Wee.
Like, me motivate ka ka sha?
Fadi ra'ayinka.
Why?
Ba wani nisa ni ciki. Amma da na tashi, na ga ana shan wee. Ina jin batun wee. Wani na ce ka sha wee ka yi hauka. Wani ka sha wee ke mugun mutum. Kowa na faɗi abin da yake faɗiwa. Na tashi kunne na da ƙarfi. Ina son san wannan abu me kenan.
Fadi ra'ayinka.
Da na fara sha na gani ina kamar ni ya yi ma jini na. Da na sha ina yin yaba abin da in ban sha ba ban yi. Ina yin aiki da yawa. Ina samun ilimi. Ina da hankuri kuma. Na sha wee yanzu na samu hankuri. Wani min wani abin kamar ne ba ta ban damuwa, ina ga bari je high samu.
Fadi ra'ayinka.
Tramadol nan shine, it's a chemical. Ba sa abin aka gama aka bari zama wani abu to ka sha ya affect. Amma wee shi wani kogin nan da ke nan tun ba haife ni da ke ba, tun zamanin zamani Allah ya fito da shi. Shi natural ne, wayan suna shan su cure kansu da shi. Ko manya sun shan, president na shan, minister na shan, police na shan, lawyer na shan, court clerk na shan, soja na shan, kowa na shan, shi dai wannan bai karbi jinin shi ba.
Fadi ra'ayinka.
Kuma duniya ga kuma ba komai zai karbi jinin kowa ba. Da Allah bai mu duka guda ba. Allah ya kowa daban-daban, kowa da jinin shi. Isa Allah ya naman ga wani bai ci, wannan ci naman ga, abin ga wani bai ci, wannan ci abin ga.
Fadi ra'ayinka tare da Taj Yusuf.
Wai su suna da certificate.
Na'am.
Amma sun je neman aiki sai ga ce musu ku je ku dawo, ku je ku dawo, ku je ku dawo. Har karshe dai kaga kaman sun gaji da zuwa. Shi sa shi ke sa su suke zuwa suke yin aikin sayar da wee, shan kwaya, wasu ababai dai suke ghetto. Su kansu yan shaye, mun je mun interview suka faɗi a bakin su. Shi sa bayan mun dawo na so mu tattauna, kai dai ka duba wannan bidiyo mu gani.
Fadi ra'ayinka.
Ban karya ba, wallahi Allah. Almost kamar 18 years na fara shan wee. Ciwon da ke jiki yake dame ni kowane year, maybe sai kamar 4 days, 5 days, samu pep na shine fever. Kuma fever shi ke yi ni sosai. Balla fever. Ban taba face wani ciwo hard.
Baka taba zuwa hospital doctor ya ce maka kamar maybe ka bar smoking ba ya kawo maka problem ko wani abu?
Wallahi, ni Aziz Rambo ban taba zuwa hospital ba, kuma kowa sani. Ba doctor ce mini kamar ban taba samun problem wee ba. Shi ne bi ina shan wani abu kuma ina kara kan wee na.
Shi what about cigarette?
Sigari dai, ina shan sigari kadan kadan, amma yana affect na. Isa bari ban shan sigari too much.
To yanzu haka ga da ka san kamar sigari na affect ka, don
So ina da feelings ne, kuma spirit ne.
Amma ka san one thing ba, in ka duba kan kwalin sigari na, an zana kamar it's dangerous to the body.
Ai, waɗanda suke wannan sigari, ai sunan majuju ne, mayu ne. An yi ne abin na san ya bata kama, an yi ne kowa ya sha spirit ka gani, wannan sha ka feel ka sha. Kada ka rige shige ka, ka bari amma ka sha biyu uku, ka ja off ka pass ka ba wani.
Fadi ra'ayinka.
Ban wish diyana, ban wish diyana ya bi wannan hanya. Amma in ya decide, in ya yi wannan rayuwa, na gan kamar ya karbe shi kamar ni karbe ni, ban ce kuma wannan yana behave, na tashi sai ban wasa, na fada kan shi ko ina zan kai ba bari, na yi bari.
Fadi ra'ayinka.
Ban behave na, baka san ma na shan ba.
Kana boye.
Baka sani. Baka kara sani ma, yana live life na. Ka ce ma wani mai shan wiwi ne, baka yarda, shi ne baka gan na shan wiwi, sai ba ka yake ba. Ka ga wani kuma yana shan wiwi, ka gan shi na ka ce kuma yana jinin shi na bai yawa.
So what about cocaine? Shi baka sniff
cocaine? Cocaine dai ba easy ba ne. Allah ya kiyaye mu da cocaine. Outlaw to the grave.
Fadi ra'ayinka.
Wai cocaine, this sister wai cocaine. Cocaine ba easy ba ne. Ba kudin ka ba.
Allah ba Na gogo.
kudi. Bar muka ji batun su ma. Ba gogo ba. Wai kira gogo, ba gogo shi gane. Akwai millionaires, billionaires in Europe sun sink.
Fadi ra'ayinka.
Allah, drug ne ba easy ba. Drug yana nan daban-daban.
Fadi ra'ayinka.
To, ni drug da nake abuse taba.
Shi kadai?
Shi kadai ne.
Baka shan tramadol?
A, ban shan tramadol, ban shan Difex, ban shan A, taba kawai.
komai. Duka baka sha?
Fadi ra'ayinka tare da Taj Yusuf.
To ji maganar shi ma wannan.
Mostly kin san Nigerians Wannan abu.
suke sha su yi aiki da su.
For isa mostly yaran mu na suka zama Nigerian ne. Su suka kawo wannan abu Ghana kuma suka ce ma ka sha ka gani abin da yake, kuma ka sha ka gan kuma sai ka gan kamar abin da za ka kamar tramadol ya zo yawa Ghana kenan.
Amma kai kana abuse wee kadai. Don me yasa kai baka shan tramadol? Kana tare da wanda suke sha.
Because of tramadol no yana freeze jini cikin tafiya ka freeze ka fadi.
Kana kan moto ma ka freeze. Kana kan moto ka freeze ka fadi ka mutu.
Don bai bari jinin ka na aiki. Bai bari jinin ka na tafiya.
Fadi ra'ayinka.
Kisa sometimes yaran mu kuma ni ma wani kana ba shi advice duka zai zama ma kamar enemy. Kamar me kana jin da shi. Isa mi shi da kanshi ne ke wata mi kan ba wanda zai gane ya bari. Gane.
Fadi ra'ayinka.
Kisa one thing kuma abin da ke cause haka yana tafiya da gari. Kin ga gaba ke imagine ma maybe sometimes sallah ya kai ma ba easy ba wani sai dabba ma ya yanka. Wani isa wani kin ga wani kuma maybe shi aikin ne ke yi. Maybe ya kai ma baban shi layya kan wani abu ga kamar wani na criticize maybe ko kudin banza ne, ko kudin wani abu ne, ko maybe yaran nan su zama nan ba. Dole ba wanda zai ce na zama ghetto bai da abin yi. Kowa na da abin yi. Wannan abu nan mu ba mu cire hannu ba, shi da Allah. Isa inda ke ka zama ka muna wani tunani, wannan tsakaninka da Allah ne. Ni ma tunani na nake zama nake yi daban ne.
Innamal a'malu binniyat.
Yeah, gani kowane tunani da ka mini, in dai ba daidai da ni ba ne, wannan na bar ka da Allah, tsakaninka da Allah ne. Amma ni ban tunani kowa, ni tunani na ne zama ita ba ita tunani yana da ni. Survive. Ghana survive, network ne shiga.
Fadi ra'ayinka.
Mata dai muna da matanmu, muna da mani doyi mu na mu da su muka daɗe.
Da muna da kaloli kuma.
Still mu da su.
Yawa, ma kaloli mu sun bugu.
Kin gane? Isa sun da muka je wuri, there's time bai kai ba, kisa komi da time.
Amma ka taba try ka approach maybe wani iyalinka? Ka taba try ka approach babanta ko manta?
Hali bayan gobe ana lefe, an yi lefe an ajiye ma.
Na kai mata na.
Sauran kawai a dibiya rana, ni da nake zaman ga. Isa rana kawai da dibiya. Isa muna target ne kawai, gari muna wani sauki, shi fara fitowa na wuri ya zo.
Fadi ra'ayinka.
Mu ne kawai, magana mu ne kawai, mu ghetto youth, a bari gari ya kyau, aiki zo, kowa yana yi.
Isa ka duba kamar wani aiki ya kan
Eh, at least, kisan kowa na da aikin shi, kowa na da aiki hannun shi. Maybe one painter ne, maybe one electricity ne, maybe one kuma mason ne. As a citizen dai, domin mu da kanmu ma mun travel, an je garin wadansu an yi aiki, an ga yanda garukan wadansu ake treat. In Ghana ake treat garukan, kamar mu Ghana. Ghana ba a treat mu da kyau.
Fadi ra'ayinka.
Mun travel mun je wani waje ka fito Ghana, shi na ga ka fito Ghana. Ghana garin kudi da kanshi, garin komi. Amma don me yasa kake travel?
Fadi ra'ayinka.
Miki fira, mostly ma, ni mu dewa na zama nan ganga, an ka kare school da digiri da komi, sha je ma ba dokan shi. Me dai zo aka as a citizen, ka kare school.
Ka kare.
Foreigner ya zo ma an doke.
Kana da komi, kana da digiri, ka je kowane office ne aka doke ka aiki a certificate. Amma ka je sha ce ma, don ba su a ce ba doka, ka ma next week, ya alke da kanka. Come next week, come next week, come next week.
Ko kuma sai ka ba da bribe.
Kuma shi da bribe da wani, isa dole ka ga ya ba zaman ni, in dai abin da na, in taba da sai da asiri, yi okada da ya yi okada.
Fadi ra'ayinka.
Sometimes akwai general scatter of narcotic board, kowa sani every year akwai wannan scatter ana yi wannan Board kowa sani.
Haruna.
Isa wannan time kuma kai, mun ne saka mu kuma muna zama ghetto nan, muna kin gane, muna kama kanmu da wannan, domin mun san wani su laws laws gari kanana kanana, isa ba mu yarda ma face kin gane, samu muna live mu, ba mu da problem da kowa. Amma mu magana mu ne, a yi ma mai gari magana. Zango youth.
Ji da mu.
Su ji da mu, mu muka bari suka samu kansu. Za su ji da mu.
Politics ya kai, ya za kira mu yan zango, ba mu ji magana.
In ta mu politics ya kai, mu da zo suna kira mu ne muna bounce. Amma ma kariya muka zo position, mun sa kana. Kika ga suka zo position, sha sake ka, sha bar mu kana zama.
Ana gama kai school ka je nisa ba.
Ni dai zo haka. Isa mu ma mun look sharp, dai din sha'anin fada, fada, fada na mun bari sam.
Fadi ra'ayinka.
Ya wasu young na advice ku tramol. Na shan tramol, Allah, 10 years later ka mutu. Wallahi, ko ya kai ka mutu.
Raf.
Raf, farin dushi, jan dushi, Benylin. In kana shan shi too much cikin rayuwanka, 10 years later Allah ka mutu. Amma kana shan taba, kana tashi da safe ka yi exercise, ka yi training, ka yi zufa jikinka, Allah ka ji yunwa, ka ci abinci.
Fadi ra'ayinka tare da Taj Yusuf.
To, malam, ka dai ji maganganun da suka faɗi da irin zartukan da suka yi. Domin ita mace ma tana cewa, me yasa ba ku, kun san ba ku samun komai, me yasa kuke sha? Shi yana gwada wai police na sha, soja na sha, president na sha, vice na sha. To ka san abin in ka sha shi, su suna ga su suna cikin lafiyan suke magana. Sai suka ce kuma in an zo ghetto su an samu, ya sunan shi, an samu, suna da certificate na aiki, idan an ce ana nema an zo, kuma saboda su ghetto su yayi dauda, shi sa mutane ba su ido zo kansu. Amma su manyan da aka sani duka su ma suna sha. Me da aka faɗi ga wanga magana?
Na'am, wanga magana dai ina jin bai dace ba. Don saboda kaga shaye-shaye, idan kana shaye-shaye, na farko zai bar ka fita cikin hankalinka. Zai sa ma ciwo, ya sa ma stroke. Don saboda yana seize blood stream ka, inda blood ka ke tafiya.
Ka ce wato ya baka stroke.
Ya baka stroke.
To amma ka ji shi bawan Allah, ka ji magana da ya faɗi. Wai shi yana da wani ƙananan cututtuka, amma tun da ya fara shan wee, tun lokacin da shi da hospital. Ka dai ci gaba da maganar ka.
Na'am. Ina jin wanga maganar studies ne, so doctors sun yi research ne kan wannan, an yi bincike ne. Ina jin shi yana dai faɗi ne aka ne, amma ba wanda zai yi shaye-shaye ya sha wee ya ce wo shi yana samun lafiya. Ina jin ba samun wannan. Don saboda zai seize blood stream ka, har stroke ya sa ma, kashin ka ma ya bar ka yi hauka. Don shi wayannan ababa da su suke faɗin nan, suna faɗi ne don su kare kansu cikin yanayin da suke. In kana da certificate, kana neman aiki, ai in baka samu aiki ba, ya kamata ka ta try.
When you try, you don't succeed, yeah, try again.
Try again. Ba za ka ce don baka samu aiki ba ne kai za ka je ka shiga cikin wani hali kana shaye-shaye.
Haka ne.
Don shaye-shayen bai haifo ma wani abin alheri.
Haka ne.
Don shi ni dai ban ba da ra'ayi cewa ka je ka yi shaye-shaye don baka da mai aiki. Abin da ya kamata ka yi ne, in ka kama tasba'a,
Ka kama Allah.
Ka kama Allah, karatun Kur'ani, kana istighfari, dan wani coins coins ka, ka ta ba da sadaka, don saboda Annabi ya ce ka bayar an baka, ya ce anfiq yunfiq alaika, bayar kai ma an baka. Yanzu kai kana neman aiki, kuma aiki ƙarshe kuɗi kake nema da shi, don shi ka cire, kai kuma sai Allah ya baka. Kar ka zamana wai cewa kamar kai kana da certificate, ka yi yawo baka samu, don shi kai za ka shiga wani halin da bai dace ba. A'a, wannan ba ra'ayin ƙwarai ba ne.
Wannan ba ra'ayin ƙwarai ba ne. To, ɗaya kuma daga ciki wai, da aka tambaye shi me yasa tun da ya san abin yana da cuta, me yasa ba zai daina ba, sai yana nuna cewa wai Me yasa shi bai sa kanshi kan tramadol da su abin ga ba? Shi ya ce, wai wannan da chemicals. Shi mutane ba, kowane lokaci idan kana magana da su, yanda suke baka amsa sai kai mamaki, ina kowa yake zuwa musu. Wai no, tramadol nan akwai chemicals ciki. Ka dai ji shi ai. Amma ke dai ji magana. Wai akwai chemicals, amma shi wee nan natural from God. Allah ya shi sa in ya sha yana baka lafiya ne. Har yaran na idan an bar, idan ka wata ran ka wish ɗanka ya sha, ka so ɗanka kuma ya sha. Ya ce ba zai wish ba, amma in ɗan shi na sha ma ba zai, in ya ga ya karɓe shi, shi ba zai hana shi ba. Ka gane ko? Shi sa wannan kuma me za ka ce a kai? Domin wai wanga natural ne from God, amma kuma chemicals.
Natural, kaga ganye, kamar yadda Bible ya faɗa, wai mundi aduaba no, na momfa n'ahahan nsa yareɛ. Bi ma'ana fruits nan.
Watan ganyen.
Ku ci ganyen nan ku yi magani da shi.
wannan fruits sai cikin
Kuma ganye magani ne, haka ne, Kur'ani ma ya tabbatar. Magunguna da yawa da ganye ake yi. Amma wannan ganye na wee ba yi shi wai don ana ababa da yawa da wee. Su mai mai da ake yin ga duka ana yi da wee.
Na gashi.
Na gashi gashi ana yi da wee. Amma ba yi shi ka daure ka sha hayaki ya shiga ma ba. Don saboda hayaki ne zai shiga cikin lungs ka, huhunka, zai je ya kumburar da huhu, ya sa ma cancer of the huhu, zai bar huhun ya kumbura. Ciwo zai sa ma.
Yau ka bani sabon cancer of me?
Of the huhu.
Kun dai ji wai cancer of the huhu.
Insha Allah. Kaga kuma shaidan ya yi very smart.
Haka ne.
Abu duka Allah da ya yi biyu biyu ne. So in baka duba ba, sai Allah ya kanshi shi kawai ɗaya. To shi in baka duba ba, ka ga abin kaman yana da kamanni, kaman mai kyau ne, kaman ba mai kyau ba ne. Ka gan kana aikin da bai da kyau, shi kana samun kuɗi. Wani ya duba kaman Allah ke bashi. A'a, shi dai da Allah kuma bai zama adili ba kenan. Ya ce wai bai so, shi ka je kai kana kuɗi, to wannan shaidan ke baka. So in ka fara sha, shi shaidan na baka wani kwarjini. Shi kana ganin kaman wee nan shi ke baka. A'a, shaidan ne ya shigo cikin jininka. Don shaidan yana juya komai, ya roki ne wurin Allah, Allah mai. Don shi ka sa hankali, wee, shan wee ya bi bakinka ya fito hancinka ya shige.
Ba alheri ba ne.
Ba alheri ba ne. Kuma haramun ne.
Haka ne, wanga ka ban na tuna da mamata, Allah ji kan rai, Hajiya Fati Supply Karamiski, wai yaro ne da ya tashi sai yana kumburi. Wai mama duba ina kiba, amma bai san kumburi yake Ya sha wee bai san yana mai illa ba, wallahi ina lafiya, hankali na clear.
yi ba.
Irin shi ne nashi. Kun ji ai wai idan kuka sha ya ba ku me? Ya ba ku me?
Cancer of
the huhu. To kun ji, in ji waƙa bakin mai ta ya fi daɗi. Ma je daga baya kuma ma dawo mu ci gaba da maudu'in. Salamu alaikum.
Fadi ra'ayinka.
Ka shiga YouTube, ka danna subscribe, sai ka kuma danna kararrawan. Za ka samu kanka tare da Ghana Hausa Television.
Fadi ra'ayinka tare da Taj Yusuf.
Barkanmu da dawowa a gidan mai albarka, wato na Zango TV, a cikin wannan maudu'u da muka bata take Fadi Ra'ayinka. To, dazu na batun mun duba ɓangaren iyaye, mallumma, sarakai. Dazu ka yi magana cewa musamman ma iyayenmu maza, ko fasali ma ba su san inda 'ya'yansu suke cikin fasali ba. Shi sa nan muke roka. Maganan nan haka yake, hakikan maganan haka yake. Ya kamata wai iyaye mata suna nasu gwargwadon, mu kuma ya kamata mu taimaka a matsayinmu na maza, saboda in yaran sun yi kyau, sun yi ma dukanmu ne, in kuma sun bata, sun bata ma dukanmu ne. Bisa ka buga na wurin iyaye mazan, to wurin matan kuma me suke yi ne wanda ka ga ba daidai ba?
Na'am, wurin iyayenmu mata, wayansu suna dokan soyayyen yaran, sai su bata yaran. Don shi in yaron na wani abin da bai dace ba, da yake tana so, especially irin wayanda suka nemi aihuwa suka gajin nan. In dai Allah ya dan jefa mata ɗaya, sai tana ganin ya kamata ta protect wannan yariya. So in yariyan nan na kuskure, in kai kana sawata mata waje, umman ba ta yadda. Don shi nan nasiha da zan yi ma iyaye shine, kamata yayi su duba duk abin da yariyanki, yaronki ke yi da bai da kyau, ki make sure kin daidaita mai shi. Kar ki doki wannan soyayya. In kika doki soyayya, don mu Zango community, she da bulala. Turawa ne ba su use bulala.
Na'am. Yanzu ma kamar sun soma.
Eh, sun soma, ina jin, na'am, haka ne. Don saboda yaro in ba ka mai force ba, Ka hore, bai daidai.
ka rene shi ba. Ka hore shi ko? Daidaita, haka ne.
Don shi bai san kanshi ba.
Haka ne.
Bai san inda ya dosa ba.
Haka ne.
Don shi kai ka san shi, shi bai san kanshi ba.
Haka ne.
Don shi ya kamata ka ta monitor wurin kwanan yaro.
Na'am.
Ya kamata ka sani.
Haka ne.
Abokin Yaronka, abuyan yariyanki, ki san ita ne wa.
yaron.
Akwai wata sister na, ina ce mata Sister Ozigi, Sister Hadiza daga Newtown. Wallahi muna zaune.
Newtown Kumasi ko Accra?
Accra.
Accra Newtown.
Muna zaune, suna da karting center, ni ina zuwa ina taimaka musu. Kowane classmate da cikin yara, tana da yara hudu, mata uku, karami namiji guda. Da zai zo duka, she in bata san wannan, she ta interview yaron.
Haka nan ne.
Daga ina, mamanki ne wa, ta gabana. Ta she in comment a daidai kenan. Ya kamata ka san me
irin yara da ke alaka
da yaranka. Don saboda wai show me your friend and I will tell you your character.
Character, haka ne.
In ka bar yaronka sagaga, kamar irin akuyoyin da zango ake kiwo, she ga mutum na kiwon akuyoyi, shi bai neman ma akuyan abinci o, she sake akuya da safe, akuya ya je yawo. Abin da akuyan ya je ciyo, shi ba ruwan shi, zai kawo mai gida. Don shi in kana sake diyoyinka kamar akuyoyi, shi zai, haka za su je, shi ke kawo armed robbers da shaye-shayen banza.
haka kuma Haka ne, shi ke kawo armed robbers da shaye-shayen banza. Sannan kuma ta uku kuma yanzu, me za ka faɗi ta bangaren kuma sarakuna? Domin ga wasu sakonni sun shigo mana gida, ya kamata ka yi wannan magana, sai mu kuma mu je mu karanta wannan sakonni.
Na'am. Sarakuna na nasu, amma it's not enough. Don saboda kaga shugaba, shugaba shine ya saya tsayin daka, in yana son a tabbatar da abu, abin ke tabbata.
Haka ne.
Don shi sarakai, saboda Allah da Annabi, kar ku gaji, kar ku gaji. Saboda Allah ne ya doke mu ya sa hannunku.
Na'am.
Kar ka ga kaman wani kai ka kai ne ka kawo, ko iliminka ko kuɗinka ya baka wannan makami.
Na'am.
A'a, Allah ya baka ne ka rene mu. Don shi Allah zai ma tambaya ranar tashin alkiyama. Don shi a kokarta sarakai, a ta faɗa, idan kuma an zo magana fada, a yi daidai, A daidaita yanda abin yake kenan.
Daidai wa daidai. To kaga Ya yi daidai da sakon ga da ya zo. Wai ba, wai kusan nan gaba in ba mu duba ba, sarakunanmu da da mu samu sun kawo mana, ko sarakunan da ake zaba na zuwa nan gaba, okay, wai nan gaba mun samu matsala saboda kusan sarakunan da ake zaba yanzu kusan rabin su ma land guards ne.
Na'am.
Wani irin gaskiya ke cikin wannan magana?
Eh, na'am. Kaga wurin fidda sarakuna, kamar sarakunan Asantawa garinmu yana burge ni.
Na'am.
Yanzu da wuya baka yi boko ko baka da ilimi a baka sarauta ba.
Na'am.
Ba su yadda. Don saboda idan makafo in ya lead mutane, duk za su je su fada cikin Subini ne, garinmu Subini muke da shi, babban gota ne da ke jan ruwa ya kawo teku.
Rami. Na'am.
Za su fada ciki ne.
Haka ne.
Don shi, saboda shi, idan za a fidda sarakai ko shugaba ko limami, a duba mai ilimi. Don saboda kagan kana da ilimi, ilimin kan nan shi zai preventing ka from yin ba daidai ba.
Haka ne.
Shi kuma zai dogara ka kan hanya ka yi daidai.
Na'am.
Don shi sarakuna na yin nasu, malumma limamai na yin nasu, iyaye kuma na yin nasu. Kar a gaji, don abin ba gajiya. Ai duniya mun zo aiki ne.
Haka ne.
Aiki ya kawo mu, kuma ba za mu bar aiki ba sai ran da aka ɗau numfashinka, ka bar numfashi, ka mutu kenan, kai ka gama aiki kenan. So ba cewa an gaji, a'a, cikin lamarin addini ko lamarin reno na yara, baka cewa ka gaji, ai ni na yi na gaji. A'a, Allah zai tambaye ka. Kai inda an gaji kanka da baka zama yanda kake ba. Don shi kai ma ka continue. Yara da Allah ya baka, ya baka ne ya jarabce ka. Don saboda wayansu ma Allah bai ba su aihuwa ba, kai ya baka. Don shi ya kamata mu duba, mu daidaita zamantakewanmu yanda za mu reni yaranmu su zama manyan gobe.
Haka.
In ba mu gobe su maye mana, insha Allah.
Wanga kuma wai hakikan idan gobe ya yi kyau yana farawa ga yau. Hakikan idan gobe yana farawa ga yau. To, in dai masu zaban mana shugabanni Ba su yi adalci wurin zaben su ba. Ka gane, ba su yi adalci wurin zaben ba.
Na'am.
To yana sa a samu wanda zai jagoranci gobe ya zo shine bai san kala rasulu, saboda ko me zai yi, zai yi shi ne son zuciyarsa.
Na'am.
Son zuciyarsa, domin ko dama shi ma ta hanyar da aka janyo shi ke.
Na'am, haka ne. Wurin zaben shugaba, kamata kamar yadda na faɗa a farko, ya kamata a yi kokari a zabi ba mai zallan ilimi kawai ba, a duba mai tsoron Allah, a duba track record shi, wani gida ya fito, ina ya fito, me ya taba yi. Amma sagaga kawai sha ja ɗauki mutum wai saboda kuɗi. Kuɗi ya influence mutane yanzu. Yanzu in baka da kuɗi ba baka shugabanci. Masu kuɗi su aka fi darajawa.
Haka ne.
Wannan shi ke kawo mana matsala a cikin zango.
Na'am, na'am.
Ba mu ce ka daraja masu kuɗi ba. Allah ne bashi, ka bashi nashi daraja. Amma kakka duba, ka duba don kuɗin mai shi.
Wato amma dai kakka duba dai saboda kuɗin shi, kar a gaya mai gaskiya.
Ka gaya mai gaskiya. Na'am, na'am. A gaya mai gaskiya. Ai mai gaya ma gaskiya shine masoyinka.
Na'am.
So wurin cire wannan ya kamata mu duba, a duba a cire mai tsoron Allah, kuma wanda ya san shari'a, ya san hukunci kan abin nan, judgment da zai kan abu.
Na'am. Wannan kuma wai Malam Horoso, Allah ja zamaninka. Ka burge ni sosai, sosai, sosai. Kuma ta wurin iyayen, haka ne, mu mata mun fi wahala. Mun fi wahala. Wasu mazan ma idan sun dawo ma, idan sun dawo, za ka yi batun yaro sai ka ga suna ba su da lokaci, sun gaji. In dai ba matan yake son ya kusanta da su, wani lokacin ma don abin da za ta faɗi game da yaron ma baya saulara, kawai sai ya bacci. Shi sa ka kuma jaddada wurin saboda mazan su ji, su kuma su yi aiki da shi, saboda mun zo ne muka hada kai domin mu amfana da juna.
Na'am. Iyayenmu na kokartawa, amma kar su, you know, kar su ja baya ko kar su gaji.
Na'am.
In kana neman abu yayi kyau, kana yin shi continuously.
na'am,
Kamar yadda Allah ya ce, idan za ka yi abu ko za ka mai abin da yake so, ka ta yin shi da'iman. Da'iman da kake yi kullum nan, ko da kaɗan ne, Allah ya fi so. Don shi iyayenmu mata, hakuri za ku yi. Akwai wani baban shi ko ka gaya mai bai ji, in ya fita bai dawowa da sauri, ya doki nauyin duka ya dibiya ma Matan.
matan.
Bai san shiga da fitan yaran ba. In ya zo kuma an aka yi abinci, ya ce gishiri ya wuce, ya ce naman ya bata sa mai mai ba. Kai kuma baka cire mai ba, baka cire kuɗi ka ajiye kuɗin cefane ba. Don shi iyayenmu ku kokarta.
Na'am.
Ku bar hankalinku ya zo wurin yaran, ku ta monitor fita da shigan yara, shi zai bar ka san abin da yaronka ko yariyanka ke ciki, insha Allah.
To, wannan kuma Malam Muftahu Ladan. Zuwanka yau akan tashar Zango TV, gaskiya na yi matukar farin ciki. Domin dama kan social media nake ganin ka, to shi Allah ya sa kuma gashi nan yau ina gida kuma ina kallon ka live. To amma tambayar ta ne wai me Allah ke yi wa, wannan ba maganar da muka yi ba, to amma bari dai in saka wanga tambayar ta daban ne ba kan, wai me Allah ke yi wa mazan da ba sa samun lokaci suna ba matansu cikin gidan aure, kowane lokaci suka zo in ba su nasu ba, ba su da lokaci a zauna a yi fira ma na jin daɗi, watan tsakanin mata da miji. Tana son ka wani abu kaɗan a kai haka. Ko da ke ba maudu, amma nan bar kaɗan taba kaɗan a kai sai.
Na'am, alhamdulillah, kaga aure shi ibada ne.
Na'am.
Ba ana aure ba ne saboda wani ya aure.
Na'am.
Ko kana da kuɗi ko dai sha'anin duniya, a'a, ibada ne.
Na'am.
Saboda shi duk abin da za ka yi, za ka samu lada kai.
Na'am.
Idan ka yi aure, za a baka 50% cikin aikin da za ka yi. Kamar za ka yi exams ne.
Haka ne.
Shi aka baka 50% in advance, kaga ka pass.
Haka ne.
Sauran 120, 30 za ka kara ka shiga aljanna.
Na'am.
So idan kana wani abin da bai dace cikin zamantakewanka na aure ba, Allah zai kama ka.
Haka ne.
Don shi kai ya kamata ka sani, it is the responsibility of kai baban ko ango namijin, Ka duba iyalinka, don ka duba ranar tashin alkiyama, ita matanka nan fa, ba za mata tambaya ba fa, kai za a tambaye.
Domin kai ya kamata, kai ke dubanta.
Kai ke dubanta.
Haka.
Ka je ka ba da sadaki, an baka ita, ta fito karkashin iyayenta, ta zo. Don shi idan baka duba ta da kyau ba, wannan question nan gaban Allah sai ka ansa wannan question.
Wannan question gaban Allah sai ka ansa. Ba mu so mu shiga domin ba maudu'in da muke, muna kan batun shaye-shaye ne da, amma na ga waɗanda suka zuzubun duka maganganu ne da yake damun su. Mata dai suka turo sakonnin da yawa. Amma kan haka zan so mu komo kan ainihin maudu'in da ya kawo kan batun shaye-shayen ya muna yawa a zangonnin mu. Ina matsaloli ke fita, su ma suna gwada ba aiki, ba kaza, ba kaza. Shi yasa suke kuma ba sa bari. In ana so su yi duka dai suna faɗi, amma duka wai rashin sani ya fi dare duhu. Shi yasa yanzu wani magana za ka yi, wani shawara ko wani advice za ka ba yara masu son sa kansu da wanda kuma suke cikin?
Na'am. Alhamdulillah, shawara da zan bayar da wayanda ba su shiga ba shine ka kiyaye, wai prevention
Preventing is better than
cure. Wani ya ce wai prevention is better than kure. Cure nan kenan, sai ya ce kure.
Okay, okay.
In ji wani.
Shi ya shi daidai kenan.
Ya yi shi daidai kenan, kure, cure. So, kar ka nemi, don saboda idan ka je ka shiga, kana ganin gwara-gwara yanda halinsu yake ciki, kai ma za ka je ka fada. Don shi ka yi hakuri, in abin na jan ka, ka bari, ka ta azumi, azumi ya kiyaye ka, kana yawan tasbihi, yawan tilawan Kur'ani. In abin na jan ka, kai ma ka ta jan kanka, don saboda yanzu social media ko zamantakewan mu nan, abokanni an ja ka, je mu je nan kaza kaza. Don shi ya kamata ka duba ko menene ya kamji Asantawan gari mu hyɛ den, ka hyɛ den, ka stand on your ground, ka daure, kar ka yadda ka fada cikin wannan. Wayanda kuma ke ciki, ku sani wannan hali da kuke ciki, na farko ba ku kusa da Allah. Don saboda idan kana laifi, menene tsoron Allah, Shehu? Tsoron Allah shine duk abin da Allah ke so ka mai, wanda baya so ka bari. So idan kana shaye-shaye, kaga na farko baka kusa da Allah, kai kana tare da shaidan ne, shaidan ya gama da kai. Ka sani wannan hali zai kai ka ga so many things, ko ka je karshe ka mutu ka fada wuta, Allah kare mu.
Kan ka karkare, ga wani ya magana, wai ka ce wai baka kusa da Allah, wai kullum muka tashi muna ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ya kai mana tsari ga shaitan, gari mai sharri, amma kullum mun fi bautata wa shaitan, mun fi yin aikin shi. Sai mu ce muna gaya muna ma kanmu karya mu ce, amma mun ce kamar wai mu ba mu son shaitan, kuma mun tashi shi ke aikan mu je disco, mu je ina ne, mu je. To Allah ya shiryar da mu
baki. Na ji daɗin wannan message, insha Allah.
Malam, to ci gaba sannan.
Na, muna ma shaidan bauta ne kamar yadda bawan Allah ga ya turo muna magana. Haka ne, shaidan shi wurin yake. Shaidan inda ake abin nan shi ba shi, inda ake daidai shi wurin Bai so.
bai son wurin.
So ya fi son wurin. So ku yi hakuri, in kana ciki saboda Allah da Annabi ka bari. Don saboda wannan bai bar ka zama mutumin kwarai gobe. Irin ku bai yi a baku leaders, ku zama shugabanninmu gobe. Wannan hali insha Allah ku bar shi, insha
Allah. To wanga hali insha Allah ku bar shi. To wanga program nan dai da ake kiran shi Faɗi Ra'ayinka. Idan kana son Zongo TV ci gaba da kawo wannan shiri yau da kullum, ku duba kun ga wani number akan screen na mobile money, dala sampuwa da za ku yi ku taimaka don a ta earn shi yau da kullum, sai ku yi. Wai arna na ce wai ketewa biara nsua. Komin kankancin kudi wurin Allah babban abu ne. Ku taimaka saboda a ci gaba da kawo muku wanga shiri yau da kullum. Yau mun kawo Malam Horoso akan abin ga duka wangan ga nauyin ga mutum da yake doka shine Gwamna Bala Salihu Mai Kankan. Amma muna son yanzu jama'a su taimaka saboda duk programs da za a yi akan nan yanzu za a sa number, kowa da number shi ne. Idan ka zo in kana son wannan program a ci gaba da shi, sai kana support shi. To wannan kudin da doki ana support airtime wannan program saboda yau da kullum kowane bakwai a dinga nuna muku. Sa kun ga number na kan screen, mobile money, sai ka yi ka tura. In ka tura ka ga sunan ya zo kamar yadda ake yi. Wanda za su kawo shi kuma jihadi, domin duk wanda zai turo a yi maganan Allah ko a faɗi domin ya sake wani, shi kuma yana samun lada. Ba ka ba station, ka ba Allah ne. Ko dai Malam Horoso?
Na'am, Shehu, ban yanke bakinka ba. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Ala Imrana, Allah ya gaya mana karara, ya ce, "Allazina yunfikuna Fi sarra'i wad darra'i wal kazimina al ghaiz wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Yace those who spend in Allah's way, in prosperity and in adversity, who subdue their hunger, forgive their fellow men, for Allah loves the doers of good. A takaice Allah ya ce mana wai ka ga masu cire kuɗaɗensu akan hanyar da Allah ke so. Shine me ka cire nan, don saboda wanga program in kuɗinka na ciki, wanda zai ji wai yana zuwa fadin duniya duk baki ɗaya, za ka samu lada. Kuɗin na da yawa, in prosperity she ka cire, in adversity kuɗin kuma kaɗan ne she ka cire. Sannan idan zuciyanka ya tashi, ka ba kanka hakuri, an ma laifi ka yafe. Wo Allah na son masu aikata alheri. Don shi ku cire kuɗi ku bayar, insha Allahu programin gayya stay za ka samu lada, Allah kuma zai biya ma bukatunka duniya da lahira.
To, kun dai ji shi a bakin malami. Nan za mu kawo muku karshen wannan shiri. Wanda ya taimaka mana yau muka tattauna wanga shine Muftahu Ladan da aka sani da Malam Horoso. Shekaran ga da shi muka yi sallah. Nan zan mika gaisuwan sallah ga duk masoyan Zango TV. Kamar yadda muke faɗi, farin cikin ku shine jin daɗin mu. Isa idan kun ga har yanzu lamari na tafiya, to cikin gyaran kenan, ana nan ana yi domin komai yayi kyau. Kuma duk abin da kafin abin da zai kyau duka sai an wahala. Wahalan nan bayan wahala duka me daɗi ne. Shi yasa kadan kadan kun ga mun zo mun saya muku yanda kuke so, yanda mu ma muke so, domin har yanzu muna sai kan bakanmu, jin daɗin ku shine farin cikin mu, Zango TV. Amma nan zan gode da camera 1 mu, watan Bubu ne, sannan camera 2 Ibrahim Kamil Anyas, kowa ya san shi, yana tare da mu kulli yaumin za a yi program. Sannan wanda ce ta produce wanga program ita ce Adiza Musa. Muna tare da Sayyida Adiza Musa kenan, muna tare da nan gidan Zango TV. Sannan kuma nan muke mika gaisuwa zuwa ga duk masoyan Zango TV. Ban in kira suna domin na ce zan kira suna gari ya waye muna. Ni ne masoyinku ɗaya, TJ, wanda aka san da suna Taj Yusuf, the only Tals in Zongo TV. Nike salamu alaikum.
Fadi ra'ayinka tare da Taj Yusuf.
Ka shiga YouTube, ka danna subscribe, she ka kuma danna kararrawan. Za ka samu kanka tare da Ghana Hausa Television.
Allah ka yafe, yafe mu, domin ba kowa face kai. Allah ka yafe, yafe mu, domin ba kowa face kai. Allah, Allah.